Ya ce malam, a wannan zamani da mutane ke kallon nasara ta fuskar kuɗi da kuma ƙadarori kawai su ne nasara. To malam, yaya musulmi zai auna nasara ta kasuwancinsa bisa mizani na Alƙur'ani da Sunna? Daga Firinuwa Ismail Aminu a Karofi, Dutsen Ma, Katsina State.
Shi nasara cikin dukiya, buƙatar na rayuwanka da kake neman kuɗin, Allah ya sahala maka kana yi. Ka ce da iyali, ka yi infakinka, ka yi sadaka da shi, ka ba da zakka. Wannan shine babban nasara farko. Na biyu, ka dubi yadda kuɗi yake shigowa. Duk bukatan da za ka yi da sarkan za ka bi, kar ka doki haram ka sa cikin dukiyanka. Nasaran kuma da ka samu na cikin dukiya, in ka tara dukiyan ba tare da haram ba, wannan ya nuna cewa Allah ya so ka zama mai arziki, kuma zai sa albarka ciki, kuma ka hada da addu'a. Kar ka kuskura ka hada dukiyanka da haram. In ka gan baka hada dukiya da haram ba, kuma Allah yana buɗe maka, to Allah yana so ka zama mai arziki ne, ka zama amfanin kanka da iyalinka da al'umma.
Al'umma. Allahu akbar.
Kuma a nan shi ka ji daɗi a nan duniya, lahira kuma ya sa ka aljanna.
Allahu akbar.
In Allah ya buɗe ma arziki halal, kuma kana ce da iyali, kana ba da sarka, to duk biyun shi ka ji dajinsa.
Allahu akbar.
Shi sa Allah ya ce zalika fadlullah yuti man yasha. Sahabai sun zai sun ce masu kuɗi muna sallah, suna sallah, suna komai, amma suna cewar bam da shi. Ya ce Allah shi ne ya fifita su. Mai kuɗi samun aljanna sabu ne mai sauƙi.
Allahu akbar.
Amma shi ya san yadda za a yi. Duke na rayin su.
Ƙwarai.
Wani na tara duke na sai tara yara, yaran ka mutu wallahi shi su yi bol da shi.
Subhanallah.
Ka sayar, ka ciyar da iyali, kuma ka fito da zakka. Kuma ka ciyar da miskinai. Shi ka more a nan duniya, lahira kuma ka more. Amma ka yi rowa kuma ka hada da haram, to ba za ka ji daɗi ba. To amfani dukiya shahid shine dukiyar da ka tara shi halal, kuma kana ce da iyali, kuma kana infakin da shi, shine amfani dukiya.
Na'am. Allah saka da sai malam kuma kaman tsokaci ya ce a inda mutane yanzu suke ɗauka da dukiya, farin kuɗi da kadarori su ne ake ganin kaɗai alamun nasara. Malam, a musulunci ana da wasu alamomin nasara da yawa.
Eh, to amma dai na magana dukiya ne.
Na'am malam. Eh, to haka.
Alamomin nasara ne.
Na yadda malam.
Eh, dai nasara wannan.
In na dukiya ne.
Dai dukiya ne, kuma ya bi dokan da muka fara.
Na'am malam.
Ko me ka tara duniya da inda akwai imani.
Yawwa.
Imani shine farko, kuma kana ciyarwa, ka kiyaye wannan. Eh malam. Alamomin nasara ne.
Gaskiya ne.
Amma baka sallah ba kai ko kana tara haram, wani nasara ka samu? Bala'i ne.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma wanda suke tara kuɗi yanzu babu zakka a ciki, kuma an tara ana sa aje yara, yaran kuma ba Allah na gaban su ba. An zo mu masallaci ne fa, babansu ya gina fili, ya saura ce shi an sayar da wannan filin. Juma'a ne fa kamar da wannan wurin.
Okay, fi inda in mutane sun zo masallaci ya cika za su yi sallah.
Sai sun ce shi wannan filin da ya saura shi da sai da shi araba.
La hawla wala quwwata.
Eh, yanzu ka tara ma yara dukiya haka ake yi ne a karo kalla. Yara sun fi son kansu fiye da iyayensu. Ba kowane yaro ba ne. Kafin ka bar ma yara da iyali, ka duba Me ka yi?
Me kai a addinin Allah. Na'am.
Wannan shi ne rayuwa. Kamata da yara yana da kyau a bari masu. Amma ka kalli yadda rayuwa yake tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito wani tafiya, shi ya zo ya ga an tara mana na Fatima abun wuya da gwalagwalai da labule. Shi kuma ya zo inda ya sallah masallaci raka biyu, zai shiga ɗakin da na Fatima tuku, shi ya shiga gidansa. Inda na Fatima bai gan fuska manzo Allah ba kwata-kwata. Ya gan wurin ya canja. Ya ce, ya Fatima, mali wa duniya, ina mu ina duniya. Ka kawo waɗannan gwalagwalan. Shi aka sayar da su aka ba 'yan ahlu sufa.
Kuɗin.
Kudin su aka ce da su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina mu ina duniya, Fatima.
La hawla wala quwwata.
To a ci yau sha jira gobe kuma. To amma kai da imani bai daidai, manzo Allah ya ce a ciyar kuma aji ma yara.
Don imanin ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka ringa jin tsoron Allah, ka ciyar kuma ka ba da infaka. Amma bai ce kar ka ajiye yara ba. Amma kar ka wuce gona da iri.
Allah ya saka da alkhairi.
TV3, tafarkin rayuwa.